Hi guys, wannan ne bidiyo na 18 inda muke koya mutane forex trading step by step. Mun yi abubuwa da yawa wanda muka fara tun daga introduction, inda yanzu mun yi nisa, za mu yi magana akan yadda ake samun entry a market structure, ko in ce yadda ake trading din market structure. Akwai wasu chart pattern da zan baku guda huɗu wanda har inda kai mastering nasu za su canja ma trading career naka idan ka daɗe kana trading, idan kuma baka daɗe a industry ba, za su taimaka ma wajen ka ringa taking trading hankali kwance, ka ringa samun entry mai kyau. Wannan chart pattern din za su taimaka ma sosai, za ga irin aikin su da irin amfanin su da irin result ɗin da suke bayarwa. Saboda haka ba mu je kai tsaye cikin kwamfuta namu ku ga yadda za ku yi apply na wannan chart pattern ɗin, ku yi identify nashi, ku yi trading nashi.
Kamar yadda muka muku bayani akan market structure, muka muku bayanin yadda za ku yi trading nata. So za mu nuna muku actual yadda za ku yi trading nata da abin da ake cewa chart pattern. Mun muku bayani akan candlestick pattern, wani candlestick ne wanda suke zuwa suke shirya suke ba da wani kamar language na wani buying ko na selling. So a wannan market structure din za mu fito da wani abu da ake cewa chart pattern. Shiryen wasu candle ne masu yawa wanda suke zuwa suke ba da direction na buying ko na selling. Wanda sanin su zai baka damar ka taking trading hankalinka kwance a continuation kenan. So sai za ka trading din chart pattern, kuma wanda chart pattern ne muke da su bai ne domin za yi magana a kansu. Zan yi magana kan chart pattern guda huɗu wanda kowanne continuation pattern ne wanda za ka trading nasa. Kamar yadda muka gaya muku a wajen nan, kasuwan tana tafiya uptrend. Ka kenan kana buƙatar dalilin da zai sa ka samu buy opportunity ka cikin wannan trading din, market ta cigaba da tafiya uptrend. A wannan downtrend din kana neman opportunity din da market za ta cigaba da tafiya selling, kai taking wannan selling din. So ta yaya za ka yi taking wannan selling din ba tare da ka ga wannan candlestick din da muka ma bayani ba, ko kuma bayan wannan candlestick din kana neman wani high probability entry da kake so ka yi domin ka ɗau wannan trading ɗin hankali kwance? Saboda haka za mu bayani akan wannan chart pattern ɗin kamar da kuke gani guda hudun nan. Wanda na farko a nan wajen ake ce mai falling wedge, mai bullish pennant, sai kuma a nan kuna ganin a kasuwa inda tana yin selling kana neman continuation pattern kamar guda biyu nan, rising wedge da kuma bearish pennant. So wannan continuation da har yanzu za ka amfani da su, za ka yi taking trading sosai, kuma trading career naka zai canja sosai, za ka building trading mai kyau. Ta yaya ake amfani da su, kuma ta yaya ake yi identify na su, ta yaya ake cire su, da ya ake entry, ya ake sa TP a wannan trade din har inda ka ga wannan. Inda kasuwa take tafiya uptrend, for example tana tafiya uptrend kamar haka, tana tafiya uptrend kamar haka, inda muka ga tana tafiya higher high higher low. Idan ka je kan chart ɗinka, wani time ɗin za ka ga ta bambanta da haka, tana tafiya uptrend kamar haka, sai ka ga tana shirya candle, tana shirya candle haka, tukunna sai ta zo ta cigaba da tafiya uptrend. Ko kuma ka ga ta zo tana yin haka, ta zo tana yin haka, hakan da take kuma ta cigaba da tafiya uptrend. Kaga nan shine high naka, nan shine low naka, nan shine high naka, nan shine low naka. So wannan the same thing ne abin da kasuwa take yi. So wannan wajen za ka je kai marking wajen nan, wajen nan. In kai marking wajen nan ka za ka trend line haka, za ka zo kai marking nan ƙasa. In kai marking nan ƙasa, za ka ji bayan kasuwa ta ba confirmation a nan. Idan kai breakout ɗin zone ɗin nan, sai kai taking buying a nan wajen, ka sa TP ɗinka a nan wajen, definitely za ka ɗau TP ka hankali kwance. Wannan shine ake ce mai, kamar yadda ya zana muku a wajen nan, gashi na rubuta muku sunan shi. Wannan shine wanda ake ce mai falling wedge kamar da kuke gani. Kun ga wannan falling wedge ɗin da ya zana muku, haka za ku gan shi a cikin kasuwa. Sai kuma wannan na biyu gashi a wajen nan. Za ku ga shi kuma kasuwan ta yi haka, tana yin ƙasa, ta nan wajen tana yin equal low. So wannan breakout ɗin da ta yi shi za ka yi taking ka samu buy opportunity ka da taking wannan trading ɗin. Shi ma a wajen nan mai na rubuta muku sunan shi, kamar yadda kuke gani ga sunan shi na rubuta muku bullish pennant, bullish pennant. So wannan su ne za su baka damar ka samu buy opportunity hankalinka kwance. Ya zama dole ka gane wannan chart pattern ɗin idan kana so kai taking trading naka. So ya za ka gane su? Na gaya muku wasu candle ne wanda take shirya su yayin da structure market ɗin take ƙoƙarin fita. So wannan hanyar na farko, idan kasuwa tana tafiya uptrend, wajen nan na gaya muku me ake cewa wannan movement ɗin shine impulsive move, wannan shi kuma shine correction, ko kuma in ce muku discount. So yayin da kasuwa take correction ɗin nan, take dawowa selling, take dawowa selling, correction kenan, kuma tana yin discount kenan ko? So wannan discount ɗin za ta tashi sama bayan ta gama yin shi. Kun ga shine the same thing da abin da zana muku haka. So amma shi kuma wannan da yake a chart ne, za ku ga yana ajiye wasu abubuwa haka, za ku ga yana ajiyewa. So za ka je ka ja sama, ka ja ƙasa, kuma za ka jira ya break out. Idan ya break out pattern ɗin, za ka yi taking buying naka.
So wannan shine wanda ake cewa falling wedge. Haka yake kuma haka yake zuwa a cikin chart, wanda in dai ka mai da hankali za ka gan shi kuma za ka yi trading na shi, ba shi da wahalar ganewa. Za ga ya ɗan yi touching a sama, za ga a ƙasa ya ɗan yi touching, za ga wani touching ɗin ya zo, za ga wani ya zo. Haka za ga ya yi ma sau biyu ko sau uku ko sau huɗu, ya danganta da inda wani fiye da haka. So za ga amma ka ja trend line naka ɗan ƙarami, za a gan sun zo kusan a shirye a waje ɗaya. Haka na ƙasa ma za a ga sun zo. Kun ga wannan shine high nashi, wannan shine low nashi. Yayin da kasuwa ta yi impulsive move, ta zo yin discount, ta zo yin correction kenan, za ta ci gaba da tafiya uptrend ɗinta, shine take wannan. Kaga wannan opportunity ne da za ka samu buy opportunity mai kyau. Sai kuma wannan kuma ana magana ne akan uptrend gaba ɗaya ko. Sai kuma wannan da ake cewa bullish pennant. Shi kuma za ga yana zuwa uptrend, yana zuwa uptrend. Wannan high ɗin nashi da ya zo yi, sai ga daga nan ya zo ya yi discount, ko in ce muku ya correction, sai ya ƙara ɗan dawowa, sai ba zai kai wannan na saman ba, sai ya ƙara dawowa, ba zai kai wannan na saman ba, sai ya ƙara dawowa. Haka za ga ya yi su wajen sau uku ko sau huɗu ko fiye da haka, amma kowanne za a kawo na sama. Amma idan kuka kula a nan ƙasa, za ku ga kowanne sun zo kuma kai ɗaya, ba wai bai kawo su ba ne, kowanne ya zo kai ɗaya wannan wajen. So wannan wajen shine ake ce mai zone. Wannan zone ne wanda za mu zo mu bayani akan zone da kuma support resistance, yanda yake da yanda ake gane shi. Shi kuma idan ka ja layinsa, za ga wannan low ɗin ya zama equal, ya zama equal, sun zama kai ɗaya, wanda ake samun ɗaya, za ka iya samun kai biyu, uku, huɗu, biyar, ya danganta da yanayin movement ɗin da kasuwar take da kuma irin ranging ɗin da take. Shi ne ake cewa bullish pennant. Wannan duka continuation pattern ne, kuma kowanne yadda ya kai taking trading kana buƙatar yi ma breakout nashi. Wannan a ina breakout? Kamar yadda kuke gani, a daidai wajen ne ya breakout. So idan za ka yi trading nashi, ka yi kenan after breakout ya ma closing candle, za ka zo ka sa entry ka a daidai wajen da inda nuna muku, sai ka zo ka ja TP ka, ka ja TP ka, shi kuma SL ɗinka yana ƙasan shi. Ka yi kenan za ka yi taking trading ɗin a nitse. Haka za ga yana faruwa after breakout, za ka ga taking nashi. Sai kuma nan wajen shi ma sai bayan ya breakout, wannan wajen kamar nan kenan, kun ga ya breakout, sai ka zo ka entry a nan, ka zo ka sa SL ɗinka a ƙasa, ka zo ka target sama. Kuma yadda yake gani kawai za ka ga trading na ka yi taking nashi hankali kwance. Za ga idan market ɗin ta breakout, za ga ta zo ma har TP ka ba tare da wani tashin hankali ba. Part of uptrend kenan ko. To sai mu tsallako yayin da kasuwa take tafiya downtrend. Opposite ɗin yadda muka muku bayani na can, haka nan yake. Kun ga a nan wajen kasuwan me take yi? A nan wajen kasuwan downtrend take tafiya, downtrend take tafiya ko. Wannan shine gashi ne kuma muka ce muku correction nata, sai muka ce impulsive move, sai muka ce correction, impulsive move, correction, impulsive move, correction, impulsive move, correction. So wannan wajen, wannan correction ɗin da take a nan take yin irin wannan abubuwan. Correction ɗin da take yi a nan take yin irin wannan. Saboda kai kana buƙatar ka samu direction na market ne. Saboda haka ya zama dole sai dai ka haƙura ka bi wannan trading ɗin, ka bi direction ɗin market. So ta yaya za ka amfani da wannan chart ɗin domin ka samu entry? So hanya na farko shine na gaya muku, kana buƙatar market ta yi breakout na wannan zone ɗin. So amma kafin nan, ya za ka samu zone ɗin? Yayin da kasuwa misali ta yi selling haka, in za ta koma haka ta ƙara bin breaking structure, to a wannan wajen za su yi tana yin wannan kamar ranging haka, za su tana yin wasu candle, ta tana yin wasu candle, ta tana yin wasu candle, ta tana yin wasu candle. So wannan candle ɗin idan ka zo ka ja su, ka ja su haka, ga wannan shi ne haka ko? Sorry, wannan kenan, wannan muke magana a kai. Idan ka zo kana yin haka, ka ja nan wajen, ka zo ka ja saman nan kenan, gashi nan, ka zo ka ja, ya ga ya baka the same thing abin da wannan wajen ne. So bayan nan in ma ta breaking wajen da kamar haka, za ka zo ka taking selling a wajen nan, ka biyo kasuwan ƙasa. Kun ga wannan shi ne ake cewa rising wedge. Rising wedge ɗin nan opposite ɗin falling wedge ne kamar yadda na gaya muku ko. So kuma abin da ake cewa bearish pennant. Wannan bearish pennant shi ma continuation pattern ne wanda har inda ka yi trading nashi, za ka yi taking trading hankali kwance. So a wajen nan da nake gaya muku, ga wani ɗan zone nan ya zo, za ku ga yana yin wasu candle ɗin, sometimes za ku ga suna zuwa kai ɗaya, za ku ga saman yana zuwa kai ɗaya. Wannan shine impulsive ɗin da ya gama a nan, nan kuma shine correction ɗin da ya zo yana yi. So a wannan wajen za ga candle ɗin da ya ajiye, ko in ce low ɗin da ya yi, za ga ragowar ba sa kamo shi, ba sa kamo shi, ba sa kamo shi. Sai nan wajen san kuma za ga ya yi su duk kai ɗaya. Wannan wajen da yake yin su kai ɗaya, Zone ne yake jawo haka, inda na ja shi nan zone ne a wajen. So wannan wajen shi kuma shine ainihin dalilin da ya sa muka gane wannan chart pattern kaza ne, wanda muka ce muku sunan shi bearish pennant. Wajen shi kuma za ku gan shi idan ya zo haka, ya sai haka ya haka, wannan wajen ba zai dawo daidai wajen nan ba, kawai zai ƙara yin sama. Wannan ba zai ƙara dawowa daidai nan wajen ba, zai ƙara yin haka. So haka haka za ku ga yana yi. So amma a wajen nan kuka zo kuka duba shi kuma, za ku ga kai ɗaya yake yi, kai ɗaya. So wannan wajen in ka ja layin ka guda ɗaya, kawai abin da kake buƙata, for example, ba mu goge wannan da ku ganewa. In ka je ka ja layin ka guda ɗaya, yana jiran breakout ne. For example haka, sai ka zo yana tafiya haka, yana tafiya haka, kowanne ne ma a cikin su ko ya zama na haka ne. To ka zo ka ja haka, ko da haka ake so ka gane shi kafin a yi breakout. So za ka jira ne a yi breakout haka. Idan market ta yi breakout, suka zuwa to retracement, ko kuma idan ka ga SL ɗinka ƙarama ne aka yi taking wannan trading ɗin, in kai taking, sai ka sa entry ka a daidai wajen nan, ko yayin da ya breakout ko kuma yayin da ya retracement, sai ka taking selling. So in kai taking selling, entry ka kaga a nan wajen, TP ka mai biyu yana nan wajen, ko kuma ka zo ka gano dalilin da ya sa ya zo nan haka. Saboda haka ka SL ɗinka za ka sa ta a wajen nan, entry a nan. Har aka samu 1:2, 1:3, 1:4, ya danganta da irin trade ɗin, yadda ya bada entry, yadda ya bada TP, yadda ya bada SL. Wanda trading shi yake baka adadin target naka da adadin risk naka. Ba wata za ka ce kawai duk trading sai ka sa mishi kaza SL ba, ko kuma sai ka sa kaza TP. Kawai za ka duba high mafi kusa ko kuma low mafi kusa domin ka gane inda aka sa TP da inda aka sa SL. So wannan shi ne. Yanzu zan ƙara bayani akan wannan guda biyun da na ce mai zone, bearish pennant da bullish pennant. So zan zo muku bayani yanzu sosai akan su da zone ɗin da na yi magana a kai. For example, a wajen nan ba mu ja muku shi. Na ce muku shi za ku ga ana samun zone a haka. Yanzu idan za mu na bearish, muka ce zai zo ya haka, sai zo ya tapping, ko zai zo ya ƙara yin haka, sai zo ya ƙara yin tapping, zai zo ya ƙara yin haka, zai zo ya ƙara yin tapping. So a nan wajen kun ga nan ne zone ɗinmu ko? So ya danganta da time frame ɗin da ka gan shi. Na muku bayani akan time frame, akwai manyan time frame, akwai ƙaramin time frame, akwai weekly, akwai daily, akwai monthly ma. So idan ka je ka ga irin wannan a babban time frame, mun gaya muku ana jiran breakout to, amma idan ka gan shi a babban time frame, ba ka buƙatar breakout har inda ya kai 2 hour, 4 hour, daily, weekly, monthly. Kawai idan ka zo ka ja zone ɗinka, ka ga zone ɗinka ya fita perfect yadda kake buƙata, sai ka zo ka ja trend line naka haka. Bayan ka ja trend line naka haka, so za ka jira shi a wajen nan, za ka jira shi kuma a wajen nan. In ya dawo wajen nan, ka nemi confirmation, sai a zo a breakout da kai. Bayan ka tabbatar ka samu confirmation, za ka yi target trading naka shi ma hankali kwance. Amma shi a nan ka ɗau trade ɗin, a nan ka ɗau trade ɗin, ka sa SL ɗinka nan, ka zo ka sa TP ka nan wajen. A babban time frame kenan, wanda na gaya muku 4 hour, 2 hour, daily, weekly. A nan ne za ka jira kafin breakout, za ka nemi confirmation, a zo a breakout da kai, kai targeting high. High ɗin ya danganta da inda ka zo ka gan shi, ko nan ne ko nan ne, ya danganta da irin trading ɗin da za ka yi da tsarin trading ɗin da kake kai. So wannan shi ne hanya na farko wanda na gaya muku idan na babban time frame ne kuma na gaya muku. So amma idan ka zo gan shi a ƙaramin time frame fa, sai ka zo kawai ka gan shi a ƙaramin time frame kamar haka, wanda mun muku bayani akan time frames ɗin da muke da su tun da kamar ya har ƙanana. Kaga yayi breakout ɗin ne, sai ya ƙara dawowa nan wajen, sai ya ƙara zuwa haka, sai ya ƙara zuwa haka, sai ya ƙara zuwa. Kun gani, the same thing dai, abin kusan haka duk ya gida, duk aiki ɗaya suke kuma duk sunan su ɗaya, amma bambancin trade ne. Kawai sai ka zo ka gan shi haka. So yayin da ka ga na ƙaramin time frame ne, ba za ka ɗau wannan trading ɗin ba har in bai breakout ba. Kaga za ka zo nan wajen ka ja trend line naka. Za ka zo ka ja shi haka ko domin ka tabbatar wanne chart pattern ne wannan. To za ka ga breakout ɗin nashi ya kasance kamar haka. Idan ya zo zai breaking wannan line da muka ja. In ya breaking nashi, ba kawai ɗauka za ka ba, za ka jira ya dawo wajen nan. Ko jikin line ɗin da ka ja ko jikin zone ɗin, sai kai taking na trading naka, in ka taking trading naka ne, sai ka targeting wajen nan kamar haka. Za mu nuna muku kamar nan wajen. Ka yake nan, a nan kai ka ɗau trading naka, ka sa SL ɗinka a nan, ka zo ka sa TP ɗinka a nan. Ka ga yana da bambanci da irin wannan da muka zana na farko. Bambanci kuma iya entry ne. Nan sai da aka jira breakout ɗin nan, bayan breakout aka yi retracement, sannan aka ɗau trading ɗin, ko kuma za a iya ɗauka bayan breakout kafin na retracement. Ya danganta da yanayin yadda ka ga SL naka Da kuma yanayin target ɗinka. Kaga shi kuma nan wajen na babban time frame ba ka buƙatar ya dawo wannan, ya zo ya ma wannan breakout ɗin, saboda babban time frame ne za ka iya ɗauka har inda kana da confirmation mai kyau a wajen. Wannan wajen zan ƙara muku bayani a kan shi. Na ƙaramin time frame wanda ake jiran breakout ya fara daga 5 minute time frame, 5 minute M5 kenan ko 5 minutes, sai kuma 15 minutes, 15 minutes, sai kuma 30 minutes, 30 minutes. So amma ni mafi yawanci ina amfani da guda biyu, 5 minutes da 15 minutes. A nan ne kaɗai zan jira breakout. Ina amfani da 30 minutes amma domin in tabbatar da ingancin wannan abin da nake nema, wanda kuma na muku bayani akan kowanne. Ragowar manyan time frame shi ne za ka iya ɗauka kafin breakout, shi kuma wannan shi ne za ka ɗauka after breakout. Shi wanda na gaya muku na babban time frame ya fara da weekly time frame, weekly time frame ko, sai kuma daily time frame, sai kuma 4 hour. Muku bayani akan 4 hour time frame, sai 2 hour time frame. So wannan su ba za ka bari wai sai an yi breakout ba, za ka yi taking trading ka samu confirmation kafin a breakout. Shi kuma wannan mun ga muku in dai kuka gan shi kuna buƙatar breakout. Fatan kun bambance wanda ake jiran breakout da wanda ba a jiran breakout. Kuma ya danganta trading style, za mu zo mu bayani akan shi, irin trading style da ya kamata ka dinga jira 100% ana breakout na zone, da kuma wanda za ka iya ɗaukar trading kafin a breakout na zone. Wanda kuma za mu zo mu bayani akan zone sosai da sosai, da kuma yadda ake trading nashi, da hanyoyin da za ka gane zone a duk inda yake, a kowane ne, a kowane situation. Saboda haka wannan wajen har inda na tabbatar ka gane na bearish ɗin nan, inda ka gane na bearish, ko ban ma bayani a na bullish ba, za ka fahimta. Amma saboda haka za mu muku bayani na bullish kaɗan yadda kowa zai fahimta. For example, wannan shi ne zone namu. So shi na uptrend, yadda yake kasancewa idan kasuwa tana tafiya uptrend, for example ta zo ta yi high haka, za ta zo ta discount correction kenan ko, so sai ta ƙara zuwa ta ƙara tafiya uptrend, ta zo ta breaking wajen nan. So amma kafin ta breaking wajen nan, za ku ga ta zo tana yin haka, tana yin ranging, tana yin ranging, tana yin ranging. Kun ga ba ta samu ba, tana yin ranging, tana yin ranging haka tukunna da tafi wannan uptrend ɗin. So wannan wajen fa wajen ba gan shi a layi guda ɗaya ba. Ma bayani wai na haka na halo, wai nan wajen ba za ka ci ba za ka ga wani abu ba. Saboda haka muke so ka gane yana iya zuwa a haka. Idan ya zo a haka, wannan wajen ana kiran shi zone ne, zone ne wannan wajen. So in ya zo a babban time frame, kamar yadda na gaya ma, weekly, daily, 4 hour, 4 hour, 2 hour, za ka yi taking trade kafin ya yi breakout kamar haka, sai zai breakout da kai. Ka gane me yake nufi? So idan kuma ba tare da ya breakout ba za ka yi taking wannan trading din, sai ka yi taking wannan trading din. Ka ga ba tare da ya breakout ba ka samu entry a nan, an yi breakout da kai, ka zo ka sa TP ka nan, ka sa SL ka nan, entry ka nan, ka ga definitely za ka samu kuɗi a trade din, definitely za ka samu kuɗi a trade din. Amma abin da yake buƙata ka fahimta, wani time frame ne ake amfani da shi wajen a yi breakout kafin ka taking wannan trading din, da kuma wani time frame ne za ka ɗauka bayan an yi breakout. Shi ne na gaya muku wani time frame ɗin ko. So shi kuma na time frame ɗin da aka jira breakout, for example in aka yi wannan ne zone ɗinka, wannan ne inda market ɗin ta zo ta shigo shi tukuna, sai tana haka, sai aka ce wannan na 5 minute time frame ne ko 15 minute ko wani abu. So ba za ka ɗau trading ɗin a daidai wannan da muka ce za ka yi ɗaukar trade ba. Ba a nan za ka ɗau trading ba. Kar ka ɗau trading a nan wajen tun da na ƙaramin time frame ne. Sai ka zo ka ja zone ɗinka haka, ka ja zone ɗinka kamar yadda yake a wajen nan, ka zo ka ja zone ɗin a haka. To in ka ja zone ɗinka a haka, ka tabbatar ya zanu yadda kake buƙata, sai ka zo nan, sai ka jira ya zo ya break out, ya breaking wannan line da ka ja. In ya breaking wannan line, shi ne aka yi ɗaukan trading ɗinka a nan, kai targeting sama, ka sa SL ɗinka a ƙasa. Amma abu ma mafi daɗi wanda zai managing risk naka, sai ka jira in ya break out ne dawo retracement. Akwai abin da ake cewa retracement, kamar irin ɗan discount ɗin da yake ko correction ɗin da yake yayin da kasuwa take tafiya, inda kusa ba da tafiya sama haka ko ta yi ƙasa haka. In sama take dawo wata bayan correction discount kenan, tana yin haka, tana yin haka, sai ka ɗan jira ta yi discount ɗin, sai ka ɗauki trading ɗin a wajen bayan already ka samu confirmation na breakout ko kuma na chart pattern ɗin da yake buƙata a wajen after breakout, sai ka taking trading naka hankali kwance. So wannan shine hanya biyu. So za mu je kan chart domin mu nemi ko guda biyu ne, saboda kan bidiyon ya tsayi, mu ga irin aikin su da kuma irin result ɗin da suke bayarwa. So muna duba cikin chart kai tsaye. Kamar da kuke gani, kasuwar yanzu downtrend take tafiya ko?
Downtrend kasuwan take tafiya. A wannan downtrend ɗin da take yi, kuma tana creating high, ga high, tana yin kuma discount, correction kenan ko. So a wannan correction ɗin da take, ga wani mun same shi. Kun gani a wajen nan, har in ka fahimci nan ka gaya ma wannan, ba sai na gaya ma wanda suna ne da shi ba. Wannan wajen, kun ga me ya faru? Ga shi nan tana yin ƙasa, amma da tashi yin correction nata a wajen nan, ka ja haka, na san ba sai na gaya ma menene wannan ba. Wannan shi ake cewa rising wedge. Kun gani me ya faru? Kasuwan da ta zo tana tafiya down, tana tafiya down, kawai sai ta zo ta ringa tafiya a haka. Da za ta wuce ta zo tana tafiya a haka, tana tafiya a haka, tukunna ta ci gaba da yin selling. So kun ga wannan ya zama na 4 hour time frame ne, na 4 hour time frame ne. Har in dai ka samu confirmation a wajen nan, a ce da ruwan mai kyau a wajen, za ka yi taking wannan trading na hankali kwance. Me ya faru? Shi kuma breakout ɗin da yake, kun ga breakout ɗin yadda aka zo aka yi shi, kuma breakout ɗin kawai aka zo aka yi breakout, market ta ci gaba da yin selling. To a wajen na ci na ƙaramin time frame ne, ya breakout ɗin da aka yi, ka ɗau trading ɗin a wajen nan, in ka ɗau trading ɗin a wajen nan, za ka iya zuwa ka sa TP ka a wajen nan. Kaga definitely za ka ɗau wannan TP cikin kasuwar. Shi kuma discount ɗin da ake ce ka guda ta yi, menene shi? Correction ɗin da ake ce ma, ko in ce reversal ɗin da ake so ta ɗanyi. So wajen nan kun ga gaba ɗayan kalla sai yin kasuwar take ko. So amma da ta yi breakout, me ya faru? Bayan ta yi breakout, sai da ta dawo. Wannan shi ne aka ce ka jira retracement. Wannan shi ake cewa retracement. Wannan ya ce yana da kyau mutum ya jira retracement domin ya manage risk nashi. To a wannan retracement ɗin za ka zo ka sa entry ka a daidai wajen nan, a daidai wajen nan, tunda ka ga ka samu confirmation da irin pattern ɗin da aka ma, ga SL naka, ga TP ka, ko ina, sai ka zo ka saida shi. Kaga definitely za ka ɗauki ɗin ka hankali kwance. So haka abubuwan yake aiki, wanda in dai ka je ka nema kowanne da kowanne za ka gan shi, kuma za ga irin aikin da yake. Yanzu a nan wajen wanne ne? Kun ga wannan ina tambayar ku wanne ne, za ku iya cewa wannan chart pattern kaza ne. Kuna gani? So haka abubuwan, in dai ka lissafa, za ka yi ganin kowanne akwai wanda za a kawo shi. Don me ya faru? Bayan an yi break out, ga shi abin da ya faru, uptrend da aka ci gaba da yi. So wannan su ne ake cewa chart pattern. Wannan su ne wanda ake cewa chart pattern, wanda a nan wajen ku zo kalla. Na babban time frame ne wannan, amma duk muke cirewa. Tun na manyan time frame wanda za ka je ka kai ma ka nemi na ƙaramin time frame ka ga me yake faruwa da shi. In dai ka je ka dudduba duk za ka gan su, za ka yi ta ganin su, wanda abubuwan ba ɗaya ba biyu ba, wanda kowanne ka nema za ga irin amfaninsa da kuma abin da yake faruwa. Yanzu a wajen nan kun ga nan ma me ya faru, kun ga nan ma me ya faru a wajen nan. To kowanne chart pattern akwai sunan shi, kowanne chart pattern yana da sunan shi, wanda insha Allah in kai ma ka nema za ka yi mastery na abubuwan da aka nuna ma, ka fara practical a kansu. Allah ya ba mu sa'a.
So wannan shine ƙarshen bidiyo na 18, inda za mu ɗora a bidiyo na 19. Wanda suke so su koyi trading daga farko, su ma za su iya zuwa su bibi lecture da muka yi domin su ma su yi mastery akan abubuwan da za su gina trading career nasu mai kyau.